الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wato yau shine ranar Asabar, 10 ga watan 4, shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma za ku ji mu tare da shirin nan mai taken Randa ƙarya take, ruwa na teku. Kuma shiri ne guda 20, wanda shiri guda 10 na farko za su yi magana kan darajoji da martaba na manzon Allah a cikin Alkur'ani. Shiri biyar kuma zai magana akan martabobi da daraja na iyalan gidan manzon Allah. Shiri biyar na gaba su kuma za su yi magana akan martabobi da daraja na sahabban manzon Allah. Dalilin shirin nan shine, a har kullum idan kai magana kan Bukhari da Muslim, ka ce waɗannan littattafai ciki akwai bayanan da aibata manzon Allah ne, sai a ce to kai ɗin maƙiyin manzon Allah ne, sai ka ce Bukhari da Muslim su ne manzon Allah. Sai muka ce, ah, to mu ai mun leƙa abin da ke cikin Bukhari da Muslim ɗin nan, mun ga maganganu na aibata manzon Allah. Mun ga a cikin Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 347 an ce inna abi wa abaka finnar, wanda ya ce manzon Allah na baban manzon Allah yana wuta. Mun ga hadisi a cikin Muslim, hadisi na 976, wanda ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya zalli, cewa mahaifiyar manzon Allah na wuta, wai yayi yayi ya nema mata gafara ba a bashi dama ba. Sai muka ga a'a, a wani wuri da aka ce shi kuma manzon Allah suna cikin ɗaukar dutse da za a yi ginin Ka'aba, wai yayi tsirara cikin jama'a, don mai ruwaya ya ce ma'ahum. Kaga ku kowa ya san jam'i ne. Sai muka gani a cikin Bukhari hadisi na 2916 cewa wai manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa wato na silke jingina hannun Bayahude. Sai muka ga wannan aibata annabi ne da su kansu sahabban, tunda har suka gaza ciyar da manzon Allah sai da ya je wurin Bayahude ya ba da jingina, su suka kima an san jingine. Sai muka ga an ruwaito wani hadisi an ce wai Aisha ta ce wai manzon Allah tunda aka zo Madina ba a taɓa ƙoshi a gidan kwana 3 a jere da juna ba. Sai muka ga a'a, ai su sahabban manzon Allah da iyalan manzon Allah duka Allah ya faɗe su ne a jam'i, kuma ya faɗi halaye ne, bai lissaho sunaye ba. Munafukai an yi magana halayensu ne, mutanen kirki kuma an magana halayensu ne, don haka ba a ma lissafa suna ba don kakkai fati.
Gaskiya ne.
Amma kirikiri sai ka ji mutum ya ce wai Abdullahi bin Salul shine shugaban munafukai. Wa ya gaya maka?
Salul.
Ina ka gan shi? Ko ka ga wasu su fatin Aliyu suke, wasu kuma su nuna a'a su fatin Sayyidina Abubakar suke, ko kuma a'a wasu fatin iyalan gidan manzon Allah suke, wasu kuma fatin sahabbai. Wa ya saka? Allah ya gaya maka halaye ne da ɗabi'u na sahabbai da iyalan gidan manzon Allah. Saboda haka munafiki halin shi shi zai fidda shi. Amma ba sai ka jera sunaye ba, har wani na fatin wani, har a ce ai sahabban sun yi faɗa an kashe Sayyidina Usman. Ina aya? Saboda haka a nan a cikin darajoji na manzon Allah, don haka yau za mu yi shiri na biyar kenan, domin a baya mun yi na huɗu. Shi wannan kuma yana magana akan idan ka zo kai ma manzon Allah mubaya'a, shine ka zo ka nuna ka yadda da annabi, to Allah ka yadda da shi. Shine Allah ce innal ladzina yubayi'unaka.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Allah ce innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda yubayi'unaka suke maka mubaya'a, shine suke sallama maka. To inna ma yubayi'una Allah, Allah suke sallama ma kenan. Da ka yadda da annabi, da Allah ka yadda. Shine aya ƙarara ma ta ce may yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Kaji, may yuti'ir rasula, duk wanda ya bi annabi to faqad ata Allah, Allah ya bi kawai. Wannan na nuna maka kenan annabi in ka bi shi ka'ida hanyar Allah zai gwada maka.
Gaskiya ne.
Bai bin wata hanya, bai azaka komi sai alkur'anin da aka bashi. To sai kuma fassarar damfara da ake wai man yudi'ir rasul, sai a ce nan wanda ya bi hadisi. Kuma a lokacin fa ba Bukhari ba Muslim wannan aya ta sabka, amma da tsiya an yi fashi an yi ƙwace ar-rasulan nan dole wai an anshe an ba Bukhari da Muslim, wai hadisi ne nan. A'a, ka je ka saurari shirin da muka yi mai taken kafin ai sabulu bel bela fara ce, zaka ji fassarar ar-rasul cewa ba su da alaka da hadisi. Saboda haka idan Allah ya kai mu shiri na gaba na shida, Nan ne za ku ji tsintsa halaye da ɗabi'u na manzon Allah kuma a cikin Alƙur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.